أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق دار العظيم. السلام عليكم. Mun dawo kan karatunmu na kitab Bulugul Maram na al-Imam al-Hafiz Ahmad ibn Ali ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Muna cikin Kitabus Salah, wanda farkon shi, ba manta ba, mun karanta wannan hadisi, muna cikin bayaninsa lokaci ya mana. Hadisin Sayyidina Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda. Malamin yana cewa wato cewa al-ibradu bizuhuri inda shiddatul har, sanyanyawa da sallan azhar, ma'ana kar a yi sallah lokacin da rana take da zafi sosai, shi yake nufi da sanyanyawa lokacin sallan azhar in rana ta yi zafi sosai. Sai ya kawo wannan hadisi na Sayyidina Abu Hurairah, ya ce wa ana Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: idza ishtadda al-harru fa abridu, fa inna shiddata al-harri min fayhi jahannam. Muttafaqun alayh. Annabi sallallahu alaihi wasallam, idza ishtadda al-harru, idan garjin rana yayi zafi sosai, yayi tsanani, fa abridu, wato ku sanyaya, ku jira sai ranan ta yi sanyi, kar ku yi sallah lokacin da rana take da zafi, ta yi garjin rana. Yace saboda me? Wani lokaci umarni a nafsi ko Alkur'ani ko hadisin Annabi alaihi salatu wassalam yakan zo ba sai an gaya maka hikiman yin abu ba, sai ya faɗa kawai, sai ce inna Allah yahkumu ma yurid. Wani lokaci ko zai gaya maka hikima. Kaga nan sai ya faɗi me hikiman cewa a sanyaya, sai ya ce fa inna shiddatal harri min fashi jahannam, cewa wato tsananin zafin ranar nan yana daga cikin hucewan zafin jahannama. Wato numfashi take yi lokacin ita jahannama. Za mu zo cikin hadisi a gaba, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce ishtakatin naru ila rabbiha, jahannama ta yi wuta ta koka wajen Ubangiji cewa ya rabbi akala ba'di ba'dan, ya Ubangiji na, wani sashi na yana cinye wani sashi, tunda an ce wa quduhan nasu wal hijara, wato makamashinta mutane da duwatsu, to mutanen ba su iso ba tukunna, akwai dai duwatsun a wuta, to sai tana cin juna. Sai Allah ya mata umarni, ya mata ya yarje mata ta riƙa numfasawa sau biyu a shekara. Akwai numfashin zafi, akwai na lokacin hunturu. Na tsananin zafin da ake ji in zafi ya gaji ranar, numfashin jahannama ne. Shi ma na hunturu in yi ƙarari da yake ruguza ƙasusuwa saboda wato ƙarin abu. Abridu fa inna shiddatal harri min fayhi jahannam. So in an ce abrada, bi ma'ana ai dakhala fi waqtil bardi, ya shiga lokacin sanyi. Kamar an ce azhara, ai dakhala waqtaz zuhri. Fa subhanallahi hina tumsuna, ai amsa, ai dakhala fi waqtil masa. Asbaha dakhala fi waqtis sabah, azhara dakhala fi waqtiz zuhri. Sai a ce fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tuzhirun, azhara yuzhiru izharan, bi ma'ana ai dakhala fi waqtiz zuhur, shine abridu a nan. To wannan kenan. Da wannan kuma da zamani da makani duk ana yi wa irin wannan, ana yi musu irin wannan fi'ilin na in an ce misali anjada ko athama, ai dakhala najda, dakhala attihama, sai a ce athama. Ash'ama ai dakhala fi bilad sham. Aymana dakhala yaman. To shine nan ma an ce abrada ai dakhala fi waqtil bardi. Ai wato da zamanan da makanan duk ana bina'in fi'ili akan wannan. Shine malamai suke cewa wannan hadisi ya isa hujja akan cewa lokacin azhar a sanyaya, a jira rana.
Wato a jira rana ta ɗan huce, sanyi ya ɗan samu, zafin ya ragu, saboda ya wajaba ne ma a yi haka saboda umarni na ma'aiki alaihi salatu wassalam. Saboda al'aslu fil amri alwujub, in dai umarni ya zo to yana nufin wajibi ne a aikata, sai in wata ƙarina cikin ƙara'in da yake nuna wannan umarnin ba wajibi ba ne. Amma in dai umarni ya zo, al'aslu shine yana nuna ijabi ne, yana nuna wajibci, dole a yi. To wannan kuma ko da jama'a ne da yawa, ko da mutum ɗaya ne, jira lokacin ya yi sanyi ya fi. Sannan waɗansu malamai duk da haka sun tafi kan istihbabi ne, wato wannan an nema ne istihbaban ba wujuban ba, cewa mustahabbi ne mutum ya jira ranar ya sanyi. Amma jumhurin malamai sun tafi cewa wajibi ne, saboda zahirin lafazin ya game, ya nuna kuma wato don umarni na wajibin. Still akwai malaman da suke ganin cewa sanyanyawan sunna ne, amma hadisan da suka zo da suke umarni cewa tsaye da sallah kan lokaci, akwai hadisi muttafaqun alaihi na Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yarda, Bukhari da Muslim sun fitar, ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallama: "Ayyul a'mali ahabbu ila Allah ta'ala?" Sai ya ce: "As-salatu li waqtiha." Wani aiki ne yafi soyuwa ga Allah subhanahu wataala? Ya ce sallah akan lokaci. Summa ma za ce summa birrul walidaini, summa mal jihadu fi sabilillah. To wannan kenan. Da yake kuma akwai hadisai da yawa, inna salata kana al kitabun mawqutan, aya ce mata alqur'ani cewa ita sallah an ajiye ta saboda ita akan lokaci. To shine. To amma wancan ai umarni ne ami, wannan kuma ya kassase azhar ita kadai, kuma ya faɗi illa na ajira ranar ta yi sanyi, cewa fa inna shiddatal harri min fahi jahannam. So kaga wannan zai zama hamlul mutlaq alal muqayyad kenan, kamar yadda malaman usul suka tabbatar. Still akwai malaman da suke wanda suke ra'ayin cewa wannan hadisi yana nuna istihbabi ne ba wujubi ba. Sukan kawo hadisin Sayyidina Khabbab dan Arat, Allah ya kara masa yarda, yana cewa: "Shakauna ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam harral ramda'i fi jibahina wa akuffina falam yushkina, ay lam yuzil shakwana." Hadisi ne wanda Imam Muslim ya rawaito na Khabbabu dan Arat, yace mun koka Annabi sallallahu alaihi wasallam wato zafin rana. Kasan Makka tana da zafi matuƙa, duk da bai specify hadisi a Makka ne ko a Madina ba. Mun koka masa zafin rana akan goshinmu da tafukan hannunmu, ko za a ɗaga mana ƙafa wurin sallah don sujjada? Ya ce duk da haka bai ɗaga mana ƙafa ba, alaihi salatu wassalam, falan yushkina. Cewa to haka dai sai zama. Amma kamar yadda muka faɗa da farko, in an duba za ga malaman da suke ra'ayin cewa a ibradi ɗin yafi sun fi yawa. Dalili kuwa saboda dalilin da ya gabata cewa wancan umarnin gaba ɗaya ami ne, wannan kuma an kasase a zahar ita kaɗai. Wallahu ta'ala alam. Sai hadisin da ke bi masa, hadisin Sayyidina Rafi'u dan Khadij radiyallahu anhu, cewa an Rafi ibn Khadij radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: "Asbihu bis-subhi fa innahu a'zamu li ujurikum." Rawahu al-khamsa wa sahahu at-Tirmidhi. Yace asbihu bis-subhi, ma'ana ku yi sallan asubahi akan lokacin farko in asubahi ta keto, kada ku jinkirtar. Fa innahu a'zamu li ujurikum, ladan ku yafi girma da yawa in kun gabatar da asubahi akan lokaci. Rawahul khamsa, wannan hadisi malamai biyar suka rawaita, ma'ana sittu abin nan sabu sunani guda huɗu da Ahmad dan Hanbali kenan. In yi rawahul khamsa, Ahmad ibn Hanbal kenan, Da Imamu Tirmizi da Imamu Nasa'i da Abu Dawud Sijistani da Ibn Majah su ne khamsa a nan wurin. Wasu hawa Tirmizi, Tirmizi ya inganta hadisin, da Ibn Hibban al-Busti shi ma ya inganta shi. Wa Nabi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala man adraka min as-subhi fi hadith, cewa wato cewa man adraka min as-subhi, wanda ya riskanci sallan asubahi, min as-subhi rak'atan, wanda ya halarci wanda ya samu sallan asubahi ya samu raka'a guda qabla tulu'il fajr ko a qabla tulu'il shamsi, faqad adraka as-salata wato fi waqtiha. Duk wanda ya riski sallan asubahi ya zama raka'ar da yayi ta farko rana bata keto ba, to ya samu lokaci akalla an yafe masa sauran raka'a ɗayan. Hadisin Sayyidina Abdullahi dan Mas'ud ne wanda Abu Dawud da Nisa'i suka rawaito da Abu Abdullahi al-Hakim an-Naisaburi ta hanyar Aswad, cewa ka yana cewa kana qadu salati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam azuri fi sayfi salasata aqdamin ila khamsati aqdamin wa fi shita'i khamsata aqdamin ila sab'ati aqdamin. Iya tsawon lokacin sallan ma'aiki alaihi salatu wasallam a zahar a lokacin hunturu, wato salasata aqdamin ila khamsati aqdamin wa fi shita'i, lokacin sallah a inuwa sai wato sawun taku guda 3 zuwa 5 iya tsawon lokaci. Nan duk iya kimanta lokaci ne na inuwa, don da an san idan zawali ya yi rana ta kawo daga sama, in ya kai daga taku 3 zuwa taku 5 na inuwan mutum ta wato lokacin sallah na azhar a lokacin bazara. A lokacin hunturu kuma wafi shi ta kamsa ta aqdam ila daga taku 5 zuwa taku 7. To wannan kenan. Sai inda cewa babul mawaqit yana cewa ya ka hadisin Abdullahi dan Amr dan As cewa wani Abdullahi ibn Amr radiyallahu ta'ala anhu annabi sallallahu alaihi wasallam qala waqtu zuri idza zalat ash-shamsu wa kana zillu ar-rajuli ka tulihi ma lam yahdur waqtul asri, waqtul asri ma lam tasfarra ash-shamsu, waqtu salati al-maghrib ma lam yaghib ash-shafaq, waqtu salati al-isha'i ila nisfi al-layl al-awsat, waqtu salati as-subhi min dulu'il fajr ma lam tatlu ash-shamsu. Rawahu Muslim. Wannan hadisi na Sayyidina Abdullahi dan Amr dan As As-Sahmi radiyallahu ta'ala anhu yana cewa lokacin sallan, wato yana bada lokutan sallah. Lokacin sallan azhar idan rana ta yi zawal ya zama tsawon mutum, wa kanar zillur rajuli ka tulihi, daga lokacin da ta yi zawal tsawon mutum ya, inuwan mutum ya kai kamar tsawonsa, ba ninkin tsawonsa ba, tsawonsa, matuƙar la'asar ba ta shigo ba. To iya lokacin muktari na la'asar na azhar kenan, da kuma inda ya kai laluri sai lokacin la'asar ya fara. Waqtul asr ko ma lan tasfarri shamsi, shi ko daga lokacin da la'asar ya shigo tsawon ya wuce ninkin tsawon mutum ya kai sai biyu, to lokacin la'asar ya shigo har zuwa rana ta yi yalo, tasfarra shamsu, ta nufi faɗuwa kenan. Waqtu salatul maghrib ma lan yangifi shafaq, lokacin sallan magariba kuma matukan shafaqi bai buya ba. Waqtu salatul isha ila nisfil layl, lokacin sallar isha kuma har zuwa tsakiyar dare lokaci ne. Al-awsat, in yace al-awsat yana nufin lokacin rabin dare na farkon ba na ƙarshe ba. Wato in karɓa rabin dare gida biyu, to ya zama lokacin na farkon, wato rabin farkon bai fita ba, sai ya fita ne sannan aka fita daga lokacin isha'i.
Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ana jiran sa sallan isha'i bai fito ba sai da dare ya kusan rabawa. Da ya fito sai ya ce musu yanzu ne lokacin sallar isha'i, ba dan kar in takura ku ba. To sai ya zama lokacin isha'i yana da faɗi matuƙa. Wa waqtu salati subhi min tulu'il fajr ma lam tatlu'i shams. Lokacin sallar asuba kuma daga ketowan alfijir har zuwa matuƙar rana bata fito ba. Wannan lokuta muktari ya faɗa har da lalurin kafin daga ya fita lokacin inda ya ce malam ɗin nan, to ya zama in banda magariba da isha'i da kuma azahar da la'asar, in asubahi ne to ya zama ramko. Don ishi asubahi ramkon sai kan fara daga fitowar rana, da rana ta fito sallar asubahi ya zama ramko. Ba za a ce nawaitu ada ba, sai a ce nawaitu qada as-salati as-subhi, wato na yi niyan biyan sallah, ba wai ba yin sallah akan lokaci ba. In da za a karanta niyan da baki kenan, in ba a karanta ba kuma ba laifi, tun da niyya a zuciya ke dama. Wa an Abdullahi ibn Amr radiyallahu, to wannan hadisin sai na Abdullahi dan Amru, Allah ya kara masa yarda, shi ya haddade mana lokuta wanda Imam Muslim ya rawaito. So wannan hadisin shine malaman fiqh suka amfani da shi wajen haddade lokutan sallah daga muktari har laluri har ramko, da shi da hadisin da zai zo gaba, hadisin wato da muka faɗi na wannan sahabi, wato ko na Bashir dan Abu Mas'udin, wato Abu Mas'udin al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu, wanda ya ce Jibril alayhi salam ya haddade lokuta. To kuma akwai abin da ya kamata mu sani kamar yadda muka faɗi a karatun baya, cewa lokacin sallah haddade shi a Makka ne. A Makka aka fara haddade lokacin sallah, cewa sai yake sallah biyar an karɓo ta a Isra'i da Miraji ne lokacin saura kamar wata 8 Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙaura ya dawo Madina cikin watan Rajab 27 ga wata aka Isra'i da Miraji. To washe gari Jibril alaihi salam zai haddade lokutan sallah. Wa an Abi Barzah al-Aslami radiyallahu anhu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli al-asra thumma yarji'u ahaduna ila rahli fi aqsal madina wash-shamsu hayyatun wa kana yastahibu an yu'akhkhira min al-isha'i wa kana yakrahu an-nawma qablaha wal haditha ba'daha wa kana yanfatilu min salati al-ghadati hina ya'rifu ar-rajulu jalisahu wa kana yaqra'u bis-60 ila al-mi'a muttafaqun alayh. Wani hadisi na Abu Baraza al-Aslami radiyallahu ta'ala anhu yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallar asar, ɗayan mu ya koma gida, gidansa na can wato bayan garin Madina can nesa, ya koma gida kuma rana bata faɗi ba. Kaga wannan ya haddada lokaci in tsohuwar Madina ta da daga inda masallacin Maki alaihi salatu wassalam yake, mutum zai koma gida lafiya lau, rana tana nan garau, rana bata faɗi ba. Kaga nuna lokacin muktari na la'asar har zuwa lokacin malam tasfar ɗin nan, inda ya ce malam tasfar a hadisin ba malam tasfar shamsu, to lokacin ya nuna muktarin ya ƙare, an shiga laluri, la'asar ta shiga laluri in dai rana ta yalo ɗin nan za ta faɗi. Wa kana yastaybu an yu'akhkhira min al-isha'i, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan so ya jinkirta sallan isha'i. Wa kana yakrahu an-nawma qablaha, yana karhanta yin bacci kafin sallan isha'i, wal haditha ba'daha. Manzo sallallahu alaihi wasallam baya son a riƙa bacci kafin sallan isha'i, baya so kuma a zauna a hira bayan sallan isha'i, saboda za a yi an gama gyara aiki, an tuba wa Allah a sallah, an yi ban kwana mai kyau, a je a kwanta, kar a kawo mai hira da zunubi, ba a sani ba wataƙila an kwanta kuma ba lallai a tashi ba. Wa kana yanfatil min wato ya kasance alaihi salatu wassalam Ya kasance wato yana hana bacci, yana hana zaman hira, ko yana baya son a yi zaman hira bayan sallar isha'i, saboda ana so mutum ya zama da Allah ya ban kwana da kyakkyawan aiki je kwanta, kare kwanta bai tashi da rai ba kuma yayi surutu ya ci naman mutane ko ya faɗi abin da ba daidai ba. Wa kana yanfatilu min salatil gadati hina ya'rifu rasulu jalisu. Annabi sallallahu alaihi kan kammala sallan asubahi, idan da sallan a tashi a lokacin da in an gama mutum yakan gane abokin zamansa a masallaci. Kaga masallacin da ya ba wuta, kaga alaman an haske ya fara bayyana a cikin masallaci. Kowane masallaci yakan gane na gefen sa, wani na gefe na, wani na gefe na. Ya rufu rajulu jalisahu. Wa kana yaqra'u bis 60 ila al mi'a. A sallah asuba yakan ja dogon karatu, wani lokaci sai ya karanta aya 60 a tsaye alayhi salatu wassalam, bai ruku ba. Kai wani lokaci aya 100 a raka ɗaya. Kaga kamar suratul Baqara ayanta 185 misali, to yana iya karanta abin da ya kai aya 100 ya tashi ya karasa ragowan 100. Ko suratu Yusuf mai aya 111 ko makamancin wannan. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi Bukhari da Muslim duk sun rawaito shi. To wannan kenan. Za mu tsaya nan insha Allah sai mun sake dawowa. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى العظيم. سيدنا محمد والحمد لله. السلام عليكم.